Ko kun san ƙasashen da Amurka ta taɓa yin ruwan bama-bamai daga shekarar 2001 zuwa Yunin shekarar 2025? Amurka dai na kan gaba wajen ikirarin ƙoƙarin yaƙi da ƙungiyoyi masu riƙe da makamai ko kuma na ta'addanci. Sannan kuma Amurka na barazanar kai hari ga kowace ƙasa da take a matsayin abokiyar gaba. Ƙasa ta farko ita ce Yemen. Amurka ta yi ruwan bama-bamai da hare-hare kan Yemen tun farkon shekarar 2000. Haka zalika, ƙasar ta Amurka ta dawo inda ta yi wasu zafafan hare-hare a shekarar 2024. Sannan Amurkan da Birtaniya sun kai hare-hare a shekarar 2025 bayan da dakarun Houthi suka datse hanyar wucewar jiragen ruwa da ke Red Sea, wanda ya sanadiyar mutuwar fararen hula ɗaruruwa. Ƙasa ta biyu kuwa ita ce Afghanistan. Amurka ta fara hare-hare da ruwan bama-bamai a Afghanistan tun bayan harin 9 ga watan Satumbar shekarar 2001. Amurka ta ci gaba da kai hare-hare a Afghanistan har zuwa shekarar 2021, shekara ɗaya bayan sojinta sun fice daga ƙasar. Ƙasa ta uku ita ce Iraq. A shekarar 2003 ƙasar Amurka ta kai hari ƙasar Iraq bayan da aka yi zargin ƙasar ta mallaki makaman ƙare dangi. Sojojin Amurka sun fice a shekarar 2011, amma sun koma a shekarar 2014. Har zuwa shekarar 2023 Amurka na kai hare-hare a ƙasar Iraq. Ƙasa ta gaba ita ce Pakistan. A tsakanin shekarar 2004 zuwa 2018 Amurka ta aiwatar da hare-haren jirage marasa matuƙa a ƙasar Pakistan, wanda ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula kusan 900. Ƙasa ta gaba ita ce Somalia. Tun shekarar 2007 ƙasar Amurka ke kai hare-hare kan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a ƙasar Somalia. A shekarar nan ta 2024 Amurka ta aiwatar da wani babban ruwan bama-bamai. Wannan hari dai ya kashe mutane 14. Ƙasa ta gaba ita ce Libya. A shekarar 2011 Amurka da ƙawarta Canada sun gudanar da hare-hare ta sama domin cire shugaban Muhammad Gaddafi. Wannan abin da Amurka da ƙawayenta suka yi shine ummul aba'isin matsalolin da Libya ta sami kanta na faɗace-faɗace. Ƙasa ta gaba ita ce Syria. Amurka ta shiga Syria a shekarar 2014 a matsayin za ta taki mayaƙan ƙungiyar ISIS, inda ta aiwatar da hare-hare ta sama a ɓangarorin ƙasar daban-daban. Ita kanta Amurkan ta tabbatar da mutuwar fararen hula sama da 1,500, duk da cewa ƙungiyar Human Rights Watchdog ta ce fararen hular da suka mutu sun haura mutum 10,000. Ƙasa ta gaba ita ce Iran. A watan Yuni shekarar nan ta 2025 Amurka ta kai hari a ƙasar Iran. Dalilin harin na Iran dai an yi amfani da irin dalilan kaiwa Iraq hari. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantancewa, bin diddigi da bincike ta Alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.